Lórí aláàánú, aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú tùlù ṣe.
Ce duk mai shirin haɗa rigima a zaɓen Anambra zai ɗanɗana kuɗarsa, in ji Malam Nuhu Ribadu.
To Malam Nuhu Ribadu ya yi magana ne ya ja kunne. Ka san muna da wasu shaƙiyai, musamman gyauran PDP nan, Kabiru.
Alhaji Garba, mai yaɗa shi da shi a nan zaɓe, shi da aka san shi a fagen tsaro.
Ai shi shugaba ne na tsaro ko? To shi kuma tsaron nan ai bai bar kuwa ba, ko kai aka ka kana dukan matarka, Malam Nuhu sai ya ce a kama ka.
Eh?
Saboda tsaro.
Shi ba dan hizba ba, ba daurawa ba, Alhaji Garba.
Ai duk su ba sai ya kame sun suka yi shirme. Shi tsaro yake so a tabbatar, ba wai son zuciya ba. Saboda haka idan ya ja kunnen mutane ya ce a tir, ai irin abin nan ne na hannunka mai sanda.
Wato ya zama bindiga, ko mai riƙe ta ya san haɗarinta.
Ko mai riƙe ta ko shi ina tsoron ta, Kabiru. Ai ka san na sani ne, ka san ka fasa. So wannan shi ne ake faɗar kawa. Muna godiya ga Malam Nuhu Ribadu yadda ƙasa take samun tsaro ta hannunku ko?
To da yake kana maganar sojoji, shugaba Tinubu ya buƙaci majalisar dattawa ta amince da naɗin shugabannin da ya naɗa.
Eh, wannan al'amari ne wanda dama haka ake yi a yi a doka, haka ake yi. Idan an zartar sai a ce to majalisa ga su nan, ya kuka gani? Su kuma su ce yes. In kuma gurin no ne su ce no.
Ai da alama ko wannan karan za su ce muku no, za su dawo da naɗin naku su warware shi ƙasa.
A in dai akwai ɓangaren nan no ɗin, su kira no, tunan ba zai gyara. Ba abin zafi ba ne shi a gurinsa. Kuma majalisa ai yana girmama ta. Ka san dai bayan abu da ka.
To Allah ya sa an dawo a ce a dawo da Christopher Musa an je.
Eh to ai lokaci yayi, kaga kana ta wannan magana. Su fa mutane dukkan su kowanne bai san Allah ba ya san akwai Allah. Kana ji?
Ba ka da labarin cewa cocilan ɗinka idan batir ya tsufa sai ka ɗauka ka tattauna sai ka gaskiya dawo.
To ita wannan ai wannan Malam Kabiru, shi in dare ya yi dan ƙwaro ma fitila ne. Mu abin da muka yarda da shi, Kabiru.
Garba Kore ya ce masu kwanan daji suna hajijiya da jinin 'yan ƙasa, su kashe su karɓi kuɗin ƙasa, yanzu dai a iya cewa shege ka fasa. Kasancewar yanzu haka tukunyar sabbin shugabannin rundunonin tsaro ta tafasa ba wasa, za su ƙone duk wani mugu wanda yanzu haka sun fara kai ziyara don ƙaro lakani mai muni a wannan tsari.
To muna godiya ta musamman ga shugaban sojoji sababbi wadda suka karɓa a hannun Kiristofa Musa da 'yan uwan aikinsa. Ko da yake shi daman shugaban sojojin ƙasa shi ya zama shugaban sojojin ya wato sun kai ziyara ta girmamawa ga Minista Badaru, kuma sun kai ziyara ta girmamawa ga Malam Nuhu Ribadu, special advisor a ɓangaren shawarwarin tsaro. Abin da ya sa muka ce mu musu godiya, alama ce ta suna son su yi aiki kamar na baya. Daman da su aka somo aikin kuma da su za a ƙare da ikon Allah. Wannan da sun samu karɓa ta kirki, karɓa ta girmamawa a gun shi kansa Malam Nuhu Ribadu, kuma ya fito ya ja kunne, ya yi nasiha, ya yi kira, ya ce to a matsa bakin rai bakin fama. Kana ji, Kabiru? Mai girma shi kansa Minista Badaru ya fito ya gaya musu cewa to aikin nan babu wasa. Ku zo ku yi bakin ranku bakin fama, mu yi iyayenmu. Amana da mai girma shugaban kasa ya dora mana ya kamata mu riƙe da kyau, mai ƙoƙari mu ga mun sauke, saboda al'ummar Najeriya suna jira kullum su ji an ce an kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya. Allah da kuma wannan gwamnati mai albarka da ku kanku sojojinmu da kuma mu kansu ministoci, in ji shi kansa mai girma minista Badaru ya ce to in Allah da za mu yi bakin ranmu iya ƙarfin mu mu ga mun kauda fitina a Najeriya.
Kar ka manta kankara ba ta hayaki amma dai tana kona baki fa.
Malam Nuhu ne mashawarci. To akwai yiwuwa wannan aiki za a yi shi bakin rai bakin fama. Kuma ko rago aka bai zai dagi, domin mashawarci yana daga cikin mai zabarar da aiki ya kyau.
Wanne ƙoƙari za a yi tunda sun ga waɗanda suke ƙoƙarin ga yadda kuka yi musu kun sa gatari kun musu kun datsa?
To ai shi bayanin nan mun yi shi, gwamnatin tarayya ta fito ta faɗa, Kiristofa Musa ya fito ya faɗa lokacin ritaya ne ya yi. Idan aka ce kuma lokacin ritaya ya abu doka da oda a yi ritaya. Kuma babu wani zancen a ce mun hana na baya ko an gudurewa na baya kaza kaza. A'a, su kansu da suke kai da su aka yi na bayan, yanzu ma da su za a raka. To mu ne da rayuwar gaba ɗaya ita duniyar nan daman ba kowane al'amari lokaci ba ne. Idan lokaci ya yi Allah ya ce ka zama sai ka zo ka zaman, Allah ya ce ka sauka sai ka sauka. Ai kaga mu mun gode ya Kiristofa Musa da mutanensa, kuma muna ƙara jan hankali ga waɗannan manyan sababbin sojoji dakarai da aka ba su Najeriya aka ce su tsara Najeriya. To ai abin da za mu gaya musu bai wuce mu ce su koyi da abin alkhairin da na ba su ba ko?
To da yake kana maganar sojoji, shugaba Tinubu ya buƙaci majalisar dattawa ta amince da naɗin shugabannin da ya naɗa.
Eh, wannan al'amari ne wanda dama haka ake yi a yi a doka, haka ake yi. Idan an zartar sai a ce to majalisa ga su nan, ya kuka gani? Su kuma su ce yes. In kuma gurin no ne su ce no.
Ai da alama ko wannan karan za su ce muku no, za su dawo da naɗin naku su warware shi ƙasa.
A in dai akwai ɓangaren nan no ɗin su kira no, Tinubu zai gyara. Ba abin zafi ba ne shi a gurinsa. Kuma majalisa ai yana girmama ta. Ka san dai bayan abu da ka.
To Allah ya sa an dawo a ce a dawo da Christopher Musa an je.
Eh to ai lokaci yayi, kaga kana ta wannan magana. Su fa mutane dukkan su kowanne bai san Allah ba ya san akwai Allah. Kana ji?
Ba ka da labarin cewa cocilan ɗinka idan batir ya tsufa sai ka ɗauka ka tattauna sai ka gaskiya dawo.
To ita wannan ai wannan Malam Kabiru shi in dare ya yi dan kwaro ma fitila ne. Mu abin da muka yarda da shi Kabiru, mun gode wa shugabanninmu na baya kuma na ƙara gode wa sababbin shugabanni sun kai ziyarar girmama kawai wannan shi kenan.
To a nan kuma asusun tallafin ilimi wato NELFUND da shugaba Tinubu ya samar ya raba tallafin naira biliyan 116.4 saboda tallafin ɗalibai.
Abin da suke cewa Kabiru, bai girma shugaban ƙasa daga hawansa mulki wannan biliyoyi ɗaruruwan biliyoyi da ya kashe akan ɗalibai an yi ne fa kyauta don a gina ilimi.
Alhaji Garba, cewa kuke fa bashi kuka ba su?
A'a, bashi ne mana ba ruwa, kuma bashi ne wanda za ka yi gama shekarunka sannan ka ga dama za ka biya. Bari misali zan baka. Kana karatu aka ce ka gama karatunka har sai ka samu abin yi ma za ka biya bashi, ko ba haka abin yake ba ne?
Wai duk wannan tarin tattalin arzikin ƙasar na ce wai sai an ba ɗan ƙasa bashi, Alhaji Garba?
A'a, akwai dabarar da ake. Ai kana da 'ya'yanka 10, ɗan kasuwa ne kai, sai ka ce to duk ku zo kowanne ga jarin 100,000. Kai wani abin da kake yi wanda ka san kana samu je ka ci gaba. Wani abin da kake ka je ka ci gaba. Wani kai baka fara ba ka zaba abin da zaka yi. Nan da wata 6 zan kira ku in tambaye ku in ga uwar kuɗi kuma sannan na gari ba. Ai haka ake wa yaya dama.
Alhaji Garba, ban ga dalilin da za a tambayi ruwa cewa ko zai tafasa ba.
A za a tambaya mana wuta tana ta ce yaƙi tafasa. In aka duba za a ga tukunyar ce ta huje, ba dole a canza a ɗore mai kyau ba? An ta ga wuta tana ta ci ruwa yaƙi tafasa to ƙofa ce a ƙarƙashi. Rabi tana kashe wutar, rabi kuma tana karɓar wuta. To sai a canza tukunya. In ka canza tukunya yanzu da za ta tafasa kai tuwonka ka ƙare. Kabiru, abin haka yake ai.
Ai ko ina ganin akwai lokacin da iska za ta guje wa ganye, ka san ko dole za ku koma nutsuwa.
To ita dai iska magani ce, mun za ka faɗe ta sau ɗari za mu ce sannan ki iska, nan ki iska muna shaƙarki. Kullum muna shaƙarta muna jin daɗi ba don ke ba da ba kowa.
Nan kuma cewa aka gwamnoni da camomi su ne abin tambaya kan kuɗin 'yan ƙasa ba shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu ba, inji shugaban APC na ƙasa nan Tawi.
Nan Tawi ya yi gaskiya, ai mun taɓa maganar nan ni da kai Kabiru, na ce kuɗaɗen ƙasar nan fa suna gun gwamnoni. Nan Tawi muna godiya, shugaban jam'iyya na ƙasa jam'iyyar APC muna godiya. Wallahi Kabiru, kwasu gwamnonin da kansu suna faɗa cewa in za a tambayi Tinubu kuɗi da an san gaskiya mu za a tambaya gwamnoni, mu za a tambaya kuɗi suna gurin mu. Tinubu bai riƙe kuɗin kowa ba, bai ɓoye kuɗin kowa ba, duk kuɗi suna gurin gwamnoni. A bai ɓangaren tsaro kuɗi, a bai gwamnoni isassun kuɗi, wallahi sai mulkin Tinubu.
Wannan irin al'amarin nan ne kiran sallah da usur.
Buga ganga ma a taho da gudu a tada sallah. Shugaban jam'iyya abin da zai iya kenan ya faɗi gaskiya akan jam'iyyarsa, ya faɗi gaskiya akan gwamnatinsa. Wannan kuɗin ai kafin ya faɗa mu ma muna tattaunawa. Kuma shugabannin su gwamnonin da suke karɓar kuɗin ɓoyewa suka yi, ai sun ce dama suna da kuɗi, kuma wa yake ba su kuɗi?
Alhaji Garba, kar ka manta idan rana ta yawa inuwa ma tana shan gajiya a cikin rayuwa. Ya kamata ku fito ku ga 'yan Najeriya da hanyar da za ku kawo sauƙi.
To ai Allah ne mai ba da sauƙi, da muna da sauƙin ai da ma ba abin mun kawo ba, da yanzu an gutsure mu saboda neman sauƙi. Kaga ai jirgin nan na Annabi Nuhu ai an yi gaskiya ko?
To ka dai kamanta biri na kallon ƙasa amma yana kallon sama.
To ba ya karata a saman sa ba da ya ba ya da fuka-fuki duk tsaye sa da tsallan sa. Ya kasan sa tsalle yi tsalle ya duro. Wannan ba sai mu.
Ai karan da 'yan Najeriya da nake kallon Alhaji Garba ba lalle ya muku daɗi ba.
Kaga an zaka kama biri sai ka raba mutane sai ku riga ai gun da zai tsalle. In ya tsallan ya faɗo a hannun. Ba shi kenan ba kun kama biri. Kun wa biri wayo?
Kai na baba, kai na baba.
Ai wayan banza gare kullun yana sama yana tsallan banza.
Na baba, na baba, duniya almara.
Eh, kuma wani kaji duk wayan biri a sama zai kare, amma dole zai sauko ƙasa ya sha ruwa Kabiru.
Eh?
Eh, in bai kama a ko'ina ba ya kama a gun shan ruwa.
To a nan ma dai jam'iyyar APC ta kalubalanci gwamnan Filato da ya ce ana matsa masa lamba shigo APC da cewa in dai da gaske ne ba zuƙi ta mallai bai aina sunayen masu yi masa wannan al'amari.
Ita jam'iyyar APC ai shugabanta daga Filato yake ko? To kuma an yi kyakkyawan zato an ce gwamnan Filato zai dawo ba don ma abinsa ba. Ai soyayya ce. To shine yake so wajen irin abin nan na mutane. Ka san mijin kyakkyawa ma haka ya ce.
Ya labarin mijin kyakkyawa Alhaji Garba?
Yawwa, mummuna mijin kyakkyawa kullum ta Allah ta neman ba sai ya ce wallahi da zan daka ta mata wallahi huɗu zan kara. Yadda ake so na a kwararo wallahi dan bana tankawa ne.
To fa.
To shi ba ina jin gwamna abin da ya gani kenan yake so ya burge yan uwansa.
Ana fata gayyata ta APC saboda daraja ta.
Wato yana so ya faɗo ne, yana so ya laɓe.
Ya waɗan gari, to da me yasa bai faɗa ba? Ka ga za ka shigo, ka shigo, ka daina zagaye zagaye. APC ta kowa ce, ita muke yi. Ga shugaban jam'iyya na ma a garin kana zagaye zagaye.
Wato reshe ne ba ya riƙe cin burburi, dole ne in rana ta buga ya faɗo.
Eh, dole rana ta faɗo da shi, in an ga gefe gefe a yanke a shanye. Mu ba ruwanmu da wannan zagaye zagaye, ka dawo kawai, za ka dawo wannan.
Amma Alhaji Garba, an ce fa tsuntsu mai nisan zango baya kukan dare.
To kar yi mana, ya karata mana, ba iyaka sassa itahin ya sauka ba. Duk zangon sa dai an zai sauka ko? Ai kaga in ma Bahaushe ya magana ya ce in saki bai kawo mara yar banza ba, in aure bai kawo ta ba, zai saki zai kawo ta ai ko?
Wato kunkuru baya gudu, amma da sani zai isa inda yake so, zai faɗo.
In yi haƙuri zai je inda yake so ya je, kunkuru bawan Allah, haka zancen yake.
Ce duk mai shirin haɗa rigima a zaɓen Anambra zai ɗanɗana kuɗarsa, in ji Malam Nuhu Ribadu.
To Malam Nuhu Ribadu ya yi magana ne, ya ja kunne. Ka san muna da wasu shaƙiyai, musamman gyauran PDP nan, Kabiru.
Alhaji Garba, mai haɗa shi da shi a nan zaɓe, shi da aka san shi a fagen tsaro?
A'a, ai shi shugaba ne na tsaro ko? To shi kuma tsaron nan ai bai bar kuwa ba, ko kai aka ka kana dukan matarka, Malam Nuhu sai ya ce a kama ka.
Eh?
Saboda tsaro.
Shi ba dan hizba ba, ba daurawa ba, Alhaji Garba.
Ai duk su ma sai ya kame sun suka yi shirme. Shi tsaro yake so a tabbatar, ba wai son zuciya ba. Saboda haka idan ya ja kunnen mutane ya ce a tir, ai irin abin nan ne na hannunka mai sanda.
Wato ya zama bindiga, ko mai riƙe ta ya san haɗarinta.
Ko mai riƙe ta ko shi ina tsoron ta, Kabiru. Ai ka san na sani ne, ka san ka fasa. So wannan shi ne ake faɗar kawa. Muna godiya ga Malam Nuhu Ribadu yadda ƙasa take samun tsaro ta hannunku da ƙoƙarin da kuke. Malam Nuhu, Allah ya saka ma da alheri.
To da me za a rufe mana, Alhaji Garba?
Muna godiya ta musamman ga su Malam Nuhu Ribadu yadda aka yi wannan ƙoƙari a na jan hankalin manyan sojoji a ƙasa ta yi aikin da ya kamata da wannan ziyara da suka kai. Wallahi muna godiya ta musamman, Allah ya bar girma, Allah ka taimaki sojojinmu, Allah ka ba mu sa'a kan tsaro, Allah ka inganta mana tsaro a Najeriya, dan shi ya fi damun mu, Kabiru.
Olórí aláàánú, aṣíwájú gbìyànjú, àwọn ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú do you.